News.
Shi a matsayinsa na mijinta, abin da yake ji na zafi da raɗaɗi zai fi kowa jin haka, amma ita wadda aka kashe ta fi kowa jin zafi da raɗaɗi, domin ba wani mahaluki da ya san irin musibar da ta shiga kafin a kashe ta, ko ba wanda ya sani wa aka fara kashewa da ita da 'ya'yanta, wa aka fara kashewa. Sannan 'ya'yanta suka ga musibar da ba wanda ya gani. Haka waɗannan bayan Allah su shida, banda wannan ƙaramin yaro wanda bai san me duniya take ciki ba, amma waɗannan su shida da uwarsu da 'ya'yanta guda biyar, musibar da suka gani ba wanda ya ganta. Da haka ba wanda zai iya auna irin girman musibar da suka gani. To kaga wannan musibar kaɗai ta isa ta bashi shi kuma haƙuri cewar sun ga musibar ta fi tasa. Da haka sai haƙuri, shi ya ga musibar da ba mu gani ba, mu kuma yi haƙuri da wannan, mu kuma mu yi haƙuri da halin da muka samu kanmu ciki. Abi na biyu kuma shine shi wannan alheri ne gare shi, domin alherin da ya samu da gudunmuwar da ya samu da yadda aka saurare shi da kula da aka bashi, gari banza ba zai same ta ba. Da haka Allah ya shirya masa wata girmamawa da wata martaba ne wanda yake bai cancance ta ba sai ta hanyar musiba. Abu na uku kuma, duk abin da ya ja mana waɗannan matsaloli shugabanni ne. Idan da shugabanni sun yi aikinsu, sun tsaya a matsayinsu na shugabanci, sun ba wa al'umma matsayin da ya dace na kula da ita da kiyaye ta, da ba samu wannan matsayi ba. Abu na huɗu kuma shine babba abin za mu yi, mu koma ga Allah mu nemi taimakonsa. Waɗannan yara da shauran masu yin abubuwa, waɗannan abubuwa, muna fata Allah ya gyara zukatansu, ya sanya zuciyarsu, ya kawo musu mafita ta alheri da za ta cece su daga halin da suke shiga na su halakar da mutane, su halakar da kansu. Su koma ga Allah cewar Allah ya yi shirin abin da yake na alheri fiye da abin da suka gani na ɓacin rai. Na biyu, su nace da zikirin istighfari, shine muhimmi. Istighfari, la hawla wala quwwata illa billah, amana rasulu, salatu annabi. Wannan yan Najeriya mu da abin da za su yi kenan. Sannan na uku kuma, ya gode wa Allah da irin ƙauna da ya gani, domin gari banza gwamna ba zai zo inda yake ba, gari banza gwamna ba zai ba shi wata kujerar Maka ko umara ba, gari banza mata su kawo masa ziyara ba su kawo masa ba, domin an yi irin wannan da yawa, amma ba ga an yi irin wannan ba. Da haka ashe kenan akwai wani alheri da Allah ya ajiye wanda mu ba gan shi ba. Kada ya kullace wani abu a ransa. Makotansa sun taimake shi, ba su taimake shi ba, wannan su ta shafa, kuma su za su yi bikin bacin ran da suke ciki. Shi kada ya kullace su ko ya zarge su ko ya a'a sam, ya bar su da halin da suka samu kansu a ciki na ko ƙarya da suka yi ko gaskiya da suka yi, su suka sani da su. Amma shi kada ya kullace wani mahaluki, ya tsaya akan cewa alheri Allah yake nufi da shi, ba sharri ba. Kowanne musulmi ba sai an nema taimakon ka ba, kin yin aiki ma aiki ne. Duk wanda kaga zai cutu ka taimake shi, to ka taimaka wajen halakar da shi.